لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri mai taken kuskuren da alhazai suke yi. Kuma barkanmu da saduwa a wannan gidan TV na Africa TV 3. Kuma a yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da abin da muka faro dangane da kurakuran da alhazai suke fadawa a ciki. Kuma akwai wata ƙa'ida guda ɗaya da malamai suka ambata dangane da waɗannan kurakuran. Sai malamai suka ce ƙa'idar ita ce, duk abin da ya saba wa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan abin kuskure ne. Saboda haka cikin ayyukan haji, duk abin da aka yi baya bisa tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan abin kuskure ne. Wannan ita ce ƙa'ida guda ɗaya da za ta zame mana ainihin jagora a cikin aikinmu tun daga farkon aikin har zuwa ƙarshensa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi bayani dalla-dalla a aikin hajjinsa da ya yi, wato a cikin Hajjatul Wada. Yake cewa sahabbai, khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Yake cewa ku koyi ayyukan hajjinku daga gare ni, ku koya daga gare ni, mai yiwuwa Allah ba zai sake haɗa ni da ku ba a shekara mai zuwa. Kuma hakan aka yi bayan wannan shekarar, kafin shekarar ta zagayo, Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wafati. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da duk abin da mutum yake buƙata a cikin aikin haji. Kuma wajibinmu ne mu yi koyi da shi, wajibi ne mu kasance akan tafarkinsa, saboda Allah ya yi umarni da haka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance abin koyi kyakkyawa a gare ku, ga wanda yake so ya sadu da Allah lami lafiya, ya kuma gamu da ranar lahira lami lafiya, wa zakara Allah kathira, kuma ya ambaci Allah da yawa. Saboda haka abin da yake abin koyi a gare mu, wanda yake abin koyi a gare mu shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Idan kuka yi koyi da shi, lallai za ku shiryu, lallai kuna kan tafarki na daidai. Wa ma 'ala rasuli, ba komai ba ne yake wajibi akan manzo, illa al-balaghul mubin, sai dai isar da sako. Kuma gashi ya isar da sako din, abin da ya rage mana shine mu yi koyi da shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki baya bisa umarninmu, to an mayar masa da aikinsa. Shi yasa daga nan ne malamai suka cire wancan ka'ida da muka ambata na cewa duk abin da yake baya tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Kuskure ne, sannan kuma ɓata ne. Muna fatan Allah ya gyara mana ayyukanmu. Wannan ƙa'ida kenan a dunkule. Sannan kuma akwai wasu ayyuka ɗin na kuskure da alhazai suke yi wanda yake a rarrabe. Abu na farko, kafin ma a shiga aikin haji, akwai kurakuran da mutane suke yi wanda waɗannan kurakurai suna rusa musu ayyukansu. Abu na farko shine mutum ya tara ainihin guzurinsa daga haram, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mutum ya ci haram, ya hana musulmi ya ci haram. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a wani hadisinsa yana faɗakar da mu, yana cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Lallai Allah maɗaukakin sarki mai tsarki ne, sannan kuma baya karɓi wani abu sai dai abu mai tsarki. Saboda haka duk abin da aka tara aka yi aikin haji da shi, idan dai ba halal ba ne, Allah ba zai karɓa ba. Aikin mutum ya tafi a banza, wahalhalunsa sun tafi a banza. Saboda haka mu yi ƙoƙari, abu na farko, mu gyara ainihin hanyoyi da muke samun ainihin kuɗinmu, kuɗin da za mu biya aikin haji da shi. Saboda haka idan mutum ya yi aikin haji da kuɗin da yake haramun, Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa wasu malamai ma suke cewa idza hajajta bi malin asluhu suhtun fama hajajta walakin hajjatil iru. Malamin yake cewa idan kai aikin haji da asalin kuɗin da yake ainihin haramun, to ba aikin haji kai ba, abin da ka hau ɗin ka tafi aikin haji ɗin shi ya yi aikin haji ɗin, ba kai ne ka yi aikin haji ba. To saboda haka mu yi ƙoƙari mu kyautata hanyoyin samunmu domin aikinmu ya zama karɓaɓɓe. Kuma wannan ƙa'ida ɗin tun lokacin jahiliya suna kula da shi. A lokacin da ake so a jaddada ginin Ka'aba, kafirai a lokacin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba aiko shi ba, sai suka taru suka ce yanzu za a gina ɗakin Allah, za a gina Ka'aba, to kada kowa ya kawo wani abin da yake haramun ne. Duk kuɗin da mutum ya samu ta hanyar haramun, to kada mutum ya kawo. Sai suka tara abin da yake, abin da suka tara na ainihin halal, sai abin ya yi kaɗan. Shi ya sa ma suka yi ginin, sannan ginin bai kammalu ba, suka bar ainihin wasu gurare ba a gina shi ba, kamar Hijiru Ismail. Shi ya sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadithin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da yake cikin Sahih Bukhari yake cewa inna ma qaumuki qasurat bihim nafaqa, mutanenki wato abin da suka tara ba shi da yawa, shi yasa ba su shigar da Hijiru Ismail a cikin Ka'aba ba. To kafirai kenan tun a wancan lokacin suka gane cewa ai kuɗin da yake na haramun ba a aikin Allah da shi. To saboda haka idan mutum ya yi aikin haji da kuɗin da yake haramun, to bai yi aikin ba. Sannan abu na biyu, mutum ya kyautata niyyarsa wajen yin aikin haji. Kada ka yi aikin haji don riya, don mutane su sani, ko kuma don mutum ya shiga cikin yayi, ko kuma don an saba. Saboda wasu suna aikin haji suna ganin cewa tun shekara 20 baya suka fara, saboda haka idan ba su je wannan shekarar ba sai a ce sun fada a kwata. Saboda haka su za su yi ƙoƙari su ga kuma ko ta yaya ne sai sun yi aiki din. To aikin sai ya zamana ba don Allah aka yi shi ba, kuma duk abin da aka yi shi ba don Allah ba babu lada a kai. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyya. Kuma Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba umarci mutane da komai ba sai dai dan su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, su tsarkake addini domin Allah, su yi addini din domin Allah. Kuma a wani hadisi Allah maɗaukakin sarki yana cewa, wato a hadisul qudsi yana cewa man amila amalan ashraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa shirkahu. Duk wanda ya aikata wani aiki kuma a cikin nufinsa akwai wani Allah, to lallai Allah ya ƙyale shi da aikinsa. Saboda haka ya kai mahajjaci, ya kai maniyaci, kada ya zamana a cikin nufinka akwai wani Allah. Kada ka yi aikin domin mutane, kada ka yi don a yaba maka, kada ka yi don kasuwanci kawai. Tare da cewa yin kasuwanci ɗin a cikin aikin haji ya halatta, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram. Yake cewa babu komai a kanku idan kuka nemi falalar Allah Wato kuka yi kasuwanci a lokutan aikin haji kuma kuna cikin aikin haji ɗin. Saboda haka ba haramun bane a yi kasuwanci, amma ya zamana niyyar mutum dan kasuwanci kawai, to wannan shine abin da ba a so. Saboda haka mu kyautata niyyar mu don mu sami ainihin lada daga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin kurakuran da ake yi, akwai kurakuran da ake yi wajen harama. Sanin kowa ne cewa akwai miƙati da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sanya ga kowane mutane. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallama waqata li ahli almadinati dhul hulaifa. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya Dhul Hulaifa ya zama miƙati ga mutanen Madina. Wali ahli Shamil Juhfa, mutanen Juhfa kuma miƙatin su shine Sham. Wali ahli Najdin qarnal manazil, su kuma mutanen Najadu suna da qarnul manazil a matsayin miƙatin su. Wali ahli Yaman Yalamlam, mutanen Yaman kuma miƙatin su shine Yalamlam. Sannan kuma yace hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajj aw al-umra. Yace waɗannan guraren ga wato mutanen da suke guraren ne daga can za su yi niyya. Waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna, wanda ya biyo ta wajen kuma alhali baya cikin mazauna wannan gurin, shi ma zai yi niyya in ya biyo ta wajen. Mimman arada alhajj aw al-umra, matukar aikin haji mutum yake so ya gabatar ko kuma aikin umara. To saboda haka aikin haji yana da miƙati, ba a yin niyya kafin a je miƙati, ba a wuce miƙati kuma ba a yi niyya ba. Saboda haka kuskure ne abinda wasu alhazai suke yi na cewa ba za su yi niyya ba har sai sun sauka, musamman waɗanda wato za su je ainihin Maka a cikin lokacin da yake lokaci ya ƙure. To a irin waɗannan mutanen in suna cikin jirgi suna da dama su yi niyyarsu ba har sai sun sauka Jidda ba. Idan suka sauka Jidda ba su yi niyya ba, to nan malamai suka ce su hau mota su je inda ake kira Rabigh don su yi niyyarsu, saboda wato Rabigh ɗin yana daidai da miƙatin mutanenmu, wato mutanen Afirka. Saboda haka bai halatta mutum ya wuce miƙati alhali bai yi niyya ba. In ya yi haka, wato yadda malamai suke cewa dole ne sai ya yi fidiya, sai ya sayi abin yanka, ya yanka a Makka kuma ya raba wa ainihin miskinan Makka. In bai yi haka ba, aikinsa ya lalace. Kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya gyara mana ainihin ayyukanmu, ya sa mun dace, wato ya sanya aikin hajjinmu karɓaɓɓe. Hadha fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.